Inspector Sunday.
Ka saurari duka ƙorafin da mama ta kawo?
Ban saurara korafin da ta kawo ba.
To, kana buƙatan ta sake maimaitawa ka ji?
Yes, sir.
Barista, sa mata abin magana sai ta yi san yadda za ta yi ta ɗan taƙaita bayananta. Ki taƙaita, mama. Me ya faru?
An gaishe ku.
Mun gode. Sunanki?
Okay. Sunana Milka James.
Yawwa.
Ni ne yaya wanda ya bata.
To, me ya faru kafin ya ɓace?
Yana zama da wani Nasarawa.
Sunan shi?
Sunan shi Godwill. Suna zama tare, lokaci yana aiki da Chanchangi. Yana aiki da Chanchangi, gidan quarters Chanchangi, yana zama wurin, suna haɗuwa Nasarawa, dukkansu suna zama tare. Suna nan abokanai dai, ya zauna gidansu, ya je masu weekend, yana zama a quarters na Chanchangi. Ana nan tare, sai aiki ya zo ya kare. Da aiki ya zo ya kare sai ya koma gida, sai ya sake dawowa. Sai ana kidnapping a wurarenmu lokacin, sai ya ce bari ya koma Nasarawa ya samu su, sai dan kwana 2 a wurin. Yana nan wuri, yana nan wuri, zai zo weekend zai gaishe mu, yana zama da mu, sai je yawo, ya je ya dawo. Sai saboda kidnapping din ya ce bari ya je dan kwana da su, ya dan zama da su a Nasarawa dai. Na ce to, ba damuwa. Suna nan, suna nan, time to time zan je gida, har in je gidan shi ma, na je gidan shi ya kai sau biyu ban same shi ban gode mishi. Sai zai kira ni cewa yana nan tare da shi, na ce ba damuwa. Na je gidan shi ya kai sau biyu ban taba gan shi ba, sai ran da wani rana haka sai na je gidan, sai na same shi a gida on Sunday ko Saturday ko ne, na same shi a gida. Na je na gode mishi, na ce na gode fa. Taimako da ka kama da kuna tare kowane lokaci. Na gode. Sai muna nan, muna nan, muna nan, muna zama, muna nan, muna zama. Sai ina shirin je Enugu, Ogun State. Sai na ji kira. Wai ga ɗan uwan shi fa ya same shi aiki. Na ce wayan wa ka kira, baka da waya? Sai ce wayan shi Sunday din ne ya sun kira ni. Time to time zai ce yunwa yana damun shi, kaza kaza, in taimake shi, sai ban wayan shi mu yi magana mu gansa. Sai na ce to, ina dawo daga Benin, Ogun State, zan zo in gode mishi cewa da aiki da ya sa maka, nuna godiya na. Mun je mun yi sati 3, na dawo kenan. Rana mun dawo Saturday, on Monday sai na resume office, mun gaya ma yan office cewa mun dawo. Muna gona da yarinya na nema Godiya. Sai na ji kira. Wannan ya kira ni. Wana ta kira na waya, na ɗauka waya, ban ɗauka waya ba. Na ce, "Kuna kira waya, wani abu ya faru ne?" Sai ya ce wai Iliya. Okay, ya ce Iliya, wai sun tafi aiki a Benin. Iliya tafi aiki a Benin, bai dawo ba. Okay, ya je aiki a Benin, bai dawo ba, ya je church a ECWA, bai dawo ba. Sai na ihu. Na ce wa ya kai shi Benin, tafiya Benin bai gaya mana ba, ba mu sani ba. Tunda ba shi da waya, amma Sunday suna kira ni da wayan shi su yi man magana da shi, me yasa Sunday bai kira ni ya gaya min cewa Iliya sun tafi Benin ba? Da na dawo kenan, sai da following day sai na je Rigasa din. Na je na nema, ban taba gan shi ba. Sai na ta tambayi mutane ne kawai, kwana 2 na neman shi. Sai na bi kwana 2 din, sai na wani ya ce gashi China saya yare na ne shi dukansu. Sai na mishi yare, mun gansa. Sai na ce gashi, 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 kana da waya, Iliya ba shi da waya, me yasa baka kira ka gaya min Iliya zai je Benin ba? Sai ya ce, ah, bai gaya min ba. Ya gaya mishi cewa zai gaya min, ya ce ya zo ya same ni, ya gaya min cewa na ce ya tafi. Na ce ni zan yarda kanina ya je, ba mu jin labaru, muna ga labaru Benin wannan. Muna jin labaru, zan yarda ya tafi Benin? Zan yarda ya tafi Benin? Ni bai san ba, na je course, na je na dawo. Ban gan shi da ido na ba. Na gan shi, na fara ihu, na kuka a wurin. Na zan samu kan nan na ta ihu a station da mutane su yan masu motoci ɗin nan. Madan yi haƙuri, Allah ya sa inda rabo za a san da yake. Muna nan, muna nan, muna nan, muna nan. Sai na ce wa ya sa shi a moto? Sai ya ce min da cewa akwai wani Ishaku, shi ne ogansu da ya sa su a moto su tafi Benin. Ban san shi Ishaku din ba. Ina yawo na neman Ishaku din ma, ba san shi ba, ni na ɗage haka. Sai office na shi da an post na shi an kai Rigasa. Sun waye Ishaku din, shi ma ya waye Ishaku din. Sai sun kwana 2 an kira min Ishaku din. Sun ce in kira wani, in kira wani, wani yaro a wurin sunan shi Dogara da an kwashe su da kan an kai Benin din. Shi ya kira na waya, in kama Mike, in kama Lazarus, in kama Mike, in kama Lazarus, sun sa abu game da Iliya.
Daga wurin na ɗauka abun da zafi. Muna tare da yarinya ne ma na ce to ina ne sun samu waya na? Ban san su ba. Ina sun samu waya na har sun kira ni a cikin waya? Sai na ce ga handset ya lalace da mun taping wannan magana. Na kuka na samu waya. Mai gida na ma ya tafiya lokacin baya nan da na ɗauka wayan shi yin taping. Waya na ya lalace. Sai na ce Godiya, kina jin magana wannan ko? Ta ce mommy tana ji. Kina jin wannan magana ko? Gashi an kira mu unknown number. Sai na sake kira guy din. Akwai wani yaro kuma ana kira ciki Yusuf. Sai na ce na sake kira Dogara din. Na ce Dogara, ka waye Iliya? Ya ce eh, ya waye Iliya. Suna aiki a Rigasa tare, an kwashe su tare na an kai su Benin. Na ce ka samu number na a ina ne? Wai shi Oga Mark din ne ya ɗan fita sai sace number na a wayan Mark din, ogansu na da shi Ishaku ya sa su a Rigasa, sai Mark ne ya karbe su a Benin. Wa wurin ya sace number na. Ya kira mu ɗauka abin da zafi kar mu bar shi ya kwana. Na ce to na shiga uku. Ya zan yi? Haka na tashi. Na je na durkusa na addu'a, na ce Ubangiji Allah ka taimake ni. Ban san su ba. Amma wannan yaro maybe Allah ne ya use ya kira ni ya gaya mini. In kama wane, in kama wane. Sai na shiga kenan, sai na kira, shi ne ya bani, yaro din ne da na je na same shi kenan, shi ne ya bani number Mark din, shi police din nan ya bani number Mark din. Wai Mark bai kira ni ba har yanzu? Na ce wallahi Mark bai kira ni ba. Wai ya kamata ya kira ni ai. Ya kamata ya kira ni. Sai ya kira wani ɗan yaren mu. Shi ne ya tura mashi number Mark. Sai na kira Mark din. Da na kira Mark din na ce Mark, haka kuna yi, za ku ɗauka mutum, mutum yana aiki da ku. Ban taba zo na san wurin yana aiki ba. Mutum na aiki da ku, za ku kwashi mutum su kai Benin, ba ka gaya ma ya je ya gaya ma family din ba, ko ba na nan na je course. Mai gida na yana nan da yara, ya zai gaya ma a gida cewa shi zai tafiya. In kai ne kana da 'yar uwa ko an ɗauke ta kai ta wani wuri ba a gaya maka a gidanka ba, za ka ji daɗi? Sai ya ce mommy, we are trying, we are trying our best. Da sun abin ya faru sai sun aje case a Benin da wani police station. Sunanta Judy, mata din police ne. Mata ta kiran time to time, madam should calm. Bari su yi kokari su gani, bari su yi kokari su gani, sunanta Judy. Muna communicate da ita time to time, tana comfort ɗina, comfortable ɗina, ta ma magana zuciya na kwanta. Sai in sake kira ta ce Madam Judy, you think that this thing na real? Just like that? An ɗauka kanina kai course sai kira mu wai ya ɓata yaya. Wai ya je course, ya je church a ECWA, sai bai dawo ba. Da an zagaya mana haka din kenan, sai lokacin ƙasar fuel din nan, corona ya fito, mai ya yi tsada din nan. Muna so mu je tare da kanina, mun kai Abuja, kuɗi ya gagara, an ce zuwa Benin 45,000 mutum ɗaya. Sai na ce to ni zan zauna gidanmu Abuja, bari in aike ka kanina, ka je ka duba yaya, tunda ya zauna Benin a wurin 'yar uwana Benin, ya san in and out na Benin, kai ka je mana. Sai na ba shi kuɗi, ya tafi Benin, ya je ya samu su Mark ɗin a kamfani, ya kira Mark ɗin, sai sun haɗu a kamfani ɗin, sun haɗu, wai container ne sun ajiye haka suna zama a cikin container ɗin, wai akwai waɗansu yara suna wurin, wai shi ya fita, ya ce Allah kaɗai ya sani, wai shi ya ce musu cewa za shi church a ECWA, bai dawo ba. Na ce Mark, mutum ka ɗauke shi an tura maka, member naku ya tura maka mutum a nan, bako bai taɓa san Benin ba. Ya ce zai je church, har kun yarda ya tafi church. Sai na tambaye kanina na ce ka je ka gan wurin. Ko container ne haka, sai sun je wurin da sun aje case a police station a wurin Judy din. An ba su moto da driver. Sun je police station to police station ko ya ɓata. Sun je asibiti to asibiti ana juya gawaki ko moto ya buga shi ba ga wani abu ba. Sai kanina ya ce kai, ya kira ni ya ce fa iyakacin ƙoƙarin su. Sun buga poster, wannan sun sa rediyo ma, su ma da sun sa rediyo, sun je police station sun aje case, sai sun je suna yawo da kanina.
Duka da ƙaninki aka yi wannan?
A'a, da kanina da na aike shi ba? Eh, da kanina.
Duka ya tabbatar an yi wa'innan abubuwa?
An yi shi. An yi, an je asibiti to asibiti.
Lokacin da kika kawo mana ƙorafi nan sai kika ce dai iya bakin ƙoƙarin da aka yi kenan ba a gan shi ba.
Ba gan shi ba.
Da muka kira su, kuma yanzu shekara nawa?
2024, 20 August, abu da ya faru 2024.
2024 ya zama shekara
2 kenan.
Bai kai 2 ba.
Zai kai 2.
Zai kai 2 ko? Oh, yaushe ne ma, wani
Yana tafiya 2 kenan. August.
Sai kika ce sai dai kawai kiranki aka yi ta yi
wai ki zo kotu. Eh, ba su neme mu ba ma, sun zauna abin su shiru. Abin ya dame ni.
Amma kin ce an zo an kikkira ki.
Sai na zo na kai kara nan. Da ba su neme mu ba ma, kamar sun ɗauka kaza ne, ba su damu su neme mu ba. Sai wannan yaron da ya kira ni din, wai in kama Lazaro, ogansu na Mark din kenan, wanda sun kwashe su ko sun kai Benin, Ishaku ne da yake da su, shine ogansu a Rigasa, shine mai sa mutane aiki a nan a Rigasa, Ishaku da kun try number shi bai je din nan ba. Sai na zauna ko za mu gansu zo su nemi iyaye Iliya, 'yan uwan Iliya, I don't care attitude kawai.
Ce na tashi na je.
Shi kamfanin nan, ko da yake wanda muka kira ma shi zai gaya mana sunan kamfani da duk abin da ya shafi kamfani.
Yes, sir.
Yanzu dai da kika kai karan, ai ba abin da aka yi, sai dai kiranki da aka yi ta yi wai ki zo kotu. Ke kuma kika ce baki san masu.
A'a, da mun fara case din a nan police station kenan, gan case din, tun da an kira su ba sa zuwa. An kira su ba sa, zan kashe kuɗin moto kanina Abuja ya zo. An kira su, an yi masu mutuwa nan, an yi masu mutuwa nan. Za mu je case fa ya kai su na ba sa zuwa. Sai
An kira ki cewa an kai kotu?
A'a, su ba su kira ni ba fa, wani suna sun kira, ban san su fa. Ni na gaya musu a can da kwamishina ya kira mu, na ce sa bai yarda da case a kotu wannan domin case bai gamshe ni ba. Ina neman hanya ne zo Brekete Farm.
Amma an kira ki an kai case kotu?
Yes, sun kira ni, sir.
Shikenan kawai tambayan da muke miki. Sunday, ka ji yanzu?
Eh, na ji.
Muna jin ka.
To, na gode ma gidan da bani lokaci, na gode ma Ordinary President. Ga yanda abin ya faru, lokacin da muna meeting a Nasarawa, Nasarawa zone. Dama mu Angasawa mun raba wurare daban-daban, zone zone ana meeting. So mu kuma muna zone na Nasarawa. Lokacin shi chairman, lokacin shi ni ma an zabe ni, ni ne sakatare na yarenmu. So mun zo meeting, sai shi Iliya ya zo meeting lokacin, ya ce da yana aiki.
Kaninta kenan.
Eh, da yana aiki a Chanchangi, aiki ya zo ya tsaya, ya koma gida, amma ya dawo. So ya dawo, ya ɗan yi kwana biyu, yana nema abin da zai ci yana mashi wuya, abubuwa ga shi nan sun yi mashi wuya. Ya faɗa a wurin meeting kenan.
Jama'an da ke tambaya cewa suna so su ga Sunday, ku yi haƙuri, mun ɗan ɓoye Sunday inda kamara ba zai gan shi ba saboda ma'aikaci ne. Shi ne ya sa muka yi hakan.
So sai mun ce to, ni da na koma wurin aiki, dama kamfani Ultimate Frederick Israel shine sunan kamfanin. Shine akwai
Ultimate
Frederick Israel.
Eh?
Frederick Israel.
Ultimate
Frederick Israel.
Kamfanin menene?
Kamfanin security ne.
Security.
Yes, suna kwashe ma'aikata, suna attaching da railway station. Suna attaching da CCCE.
CCE.
CCE, CCE a railway station. So lokacin sai akwai ɗan yarenmu ma yana aiki a wurin. Sai na same shi, na ce mashi, "Wane, eh, ga ɗan uwanka yana cikin wani bai da abin yi, in dai wurinku akwai vacance sai ka gaya min." Shi ma yana aiki a wurin lokacin. So sai ya zo ya samu vacance, sai ya gaya min cewa ina ɗan uwanmu ɗin nan, na ce yana nan a Nasarawa. Sai na kira, sai aka gaya mashi, sai ya zo wurin aiki, ya zo, sai aka je aka ba shi aiki. Sun je da shi Amos ɗin suka yi, aka cika su form su abin nan, sai aka ba shi aiki. Lokacin ni kuma aikina ba na tsayawa. Wani lokaci na zo escort na train ne nake yi. Wani lokaci na zo sai in koma. In na yi sati ɗaya a Rigasa, zan zo yi sati ɗaya a wurin iyali. So sai aka ɗauke shi a aiki, ya yi aiki wata 4. Lokacin da ya fara aiki, ya yi sati ɗaya, sai ya zo ya ce min, "Wane, eh, da Allah in taimaka mashi da waya, bari ya kira sistan shi ya gaya mashi cewa ya samu aiki a nan railway." Shi ne na ba shi waya, suka yi magana da sistan, sai ya gaya mata cewa ya samu aiki a railway. Haka muka gaisa da ita sistan. Tun lokacin ba mu taɓa wani magana da ita ba. So muna nan, sai shi kuma yana aiki.
Wata 1, wata 2, wata 3 zuwa 4. So amma lokacin da shi zai je can ɗin, bai gaya min ba, ni ban sani ba. Kawai sai ran da ina nan a ofis, shi ne ita ta zo ta same ni a ofis cewa wai me yake faruwa ne, wai an ce Iliya wai ba gan shi ba. Na ce, "A'a, Iliya ba gan shi ba?" Ta ce, "Eh." Ta ce, "To ga shi shi ma ba waya, ba abin nan." Shi ne a idonta a wurin na kira ɗan uwanmu ɗin nan wanda da suna aiki tare da su Iliyan, shi ma an yi mashi transfer zuwa Delta State lokacin. Shi ya tafi kafin su Iliya. So da shi na gaya mata, to, okay, bari na kira shi a can, shi Amos ɗin. Na ce da Allah ya bani numban wanda sun tafi tare da su Iliyan. Sai ya text min numban Mike. A idonta na kira Mike, na ce me yake faru? Haka ne Mike ya gaya mun cewa ga shi abin da ya faru, suna yawo suna zuwa police station suna ba da report. Muna nan sai ita ta mun yi da ita ta koma gida. Da ta koma sai mun zo na samu chairman, sai muka kira ta. Ta zo anguwanmu a wurin, mun zo mun zauna, mun ce to wannan abin ya faru, ya za mu yi? Daga wurin sai mun ce to yarenmu muka kira NDA namu na Benin, aka text masu da su hoton shi cewa ga ɗan uwanmu kaza kaza ba gan shi ba, ko in wani za su iya ci karo da shi, yarenmu da suke Benin. So mun yi wannan, muna nan ba mu gama wannan ba, mun zo gidan sarki. Gidan sarkin ba mu gama ba ma.
Wane sarki?
Sarkin yarenmu gabaki ɗaya na nan Kaduna.
Me kuka je yi wurin?
Mun je wurin tare a samu wayanda za a kira can ɗin. Mun je sai mun yi magana cewa a kira NDA na kowane platform, an tura su a platform so that in an gan shi, in kuma ko sun haɗu da wani sai su inform namu a nan. So muna nan sai ta kai kara a State CID. Ana nan ta kai karanmu a State CID. To, da ta kai karanmu a State CID.
Kuna da hoton shi har yanzu? To, ki dinga karɓan hoton, ci gaba da bayani.
Da ta kai karanmu a State CID, sai mu kuma, ni kuma ina wurin aiki, sai aka je wurin aiki aka ce to, sai sun inform office nawa a can Lagos. Sai suka rubuta Lagos. Already petition ne ta rubuta. Ta rubuta petition wai cewa mu abduct ɗan uwanta. Petition da ta rubuta kenan. So, da ta rubuta wannan petition, sai suka kai har Lagos, sai suka release nawa cewa in je in ji kiran da an kira ni a State CID. Haka muna zuwa State CID, ka ɗauka jawabinmu da jawabinmu duka. Sai da aka yi wayannan jawabi, muka kai lokaci, sai aka kai ana nan, sai ita ma tana zuwa, sai muka je a State CID ɗin, aka kira cewa ina su shaidun da lokacin da shi ya zo wurin meeting ya ce in an samu aiki, haka aka kira 'yan meeting suka zo a lokacin. To ana nan sai da aka zo wurin State CID, sai aka wanda ya saurare mu karan na farkon, sai retirement ya zo, sai ya tafi. Sai another DC ne ya zo. Da DC ya zo kuma, Sai ita ta je wurin shi. Da ta je wurin shi kuma sai shi ya zauna ya saurare mu. Daga ya saurare sai ya kai case ɗin a kotu lokacin. Da ya kai kotu, sai aka ɗauke ni aka kai provost namu, sai aka ce shi ne aka yi man tambayoyin abin da ya faru. Shi ne suka ce man to in je, in dai abin da suka je suka yi a can court, in dai ana bukata na, za a kira ni. To haka ne abin da na sani kenan.
Da wa da wa aka kai kotu?
Chairman na yarenmu shi aka kai kotu da Isaka.
Da cewa me aka kai kotu?
Cewa aka kai kotu cewa ana abducting brodanta Iliya.
Kai baka a cikin wa'inda aka kai kotu?
Ba na ciki. An ce man cewa in dai ana bukata na kotu, za a kira ni.
Kuma jiya da muka zauna da ku kafin mu zo nan, sai da muka tambaye ku cewa an gama magana a kotu, kuka amsa ko? Kai ne ka amsa mana tambayar lokacin. Kai ne ciyaman na yaren nasu.
Ni ne aka kai ni.
Wane yare?
Angas.
Angas.
Za ka ɗan saki hannu sai ka zauna da kyau mu yi magana. Kai ne ciyaman ko? Hukumar 'yan sanda ne ta kai ku kotu akan ƙorafin da ta kai?
Su ne.
Da kai da wa aka kai kotu?
Da ni da Isiyaka.
Za ka ɗan ɗaga murya da Allah.
Eh, da ni da Isiyaka.
Waye Isiyaka?
Shi Isiyaka shi supervisor da ya sa su da mota daga nan suka je Benin.
An gama shari'an a kotu?
An gama shari'a.
An gama.
Kotu ta sallame mu.
Da cewa me?
Saboda lokacin da, ka bani dama in yi magana?
Eh, shi yasa ai ka zauna a nan.
Saboda magana, ni ne Iliya yake zama da ni. Tun 2006 Iliya yana zama da ni lokacin da ya samu matsala da Chanchangi Airline. From 26, 27 to 211 sai ya koma kauye. Lokacin ita ba ta san ni ba, ban san ta ba. Damuwa ne ya samu da kamfani Chanchangi Airline. Ba shi da inda zai kwana. Ni na zo na aje shi, abincin shi, suturan shi da komi ni nake yi mashi. Har ya zo ya koma gida. Ban taɓa san waye antin sa ba. Saboda yare ne kawai ya haɗa mu da su. Kauye daban-daban. Amma na ɗauke shi kaman the same mother, the same father. Mun yi zama lafiya, mu ya koma gida. Ya sake dawo, ban ma san ya dawo Kaduna ba. Rana ɗaya aka ce min, ai yayanmu ya zo gidan da da nake zama, sai ya je wajen bai gan ni ba, wai ya kwana waje. Wani yayanmu? Saboda muna kiran shi Bubsiri. A ce Bubsiri. Me ya kawo Bubsiri? Ya ce mai yana Abuja, me ya kawo shi? Ce gashi nan yana yawo, yana nema. Na ce to bari in je nemi. Na zuwa na gan shi. Daga ina? Kaza, kaza, kaza. Ai ya riga ya yi 1 week yana zama da ita, wai zaman bai yi mashi ba. Shine ya ce to inda ya saba bari ya zo ya zauna. Ce to kai ka san na yi aure yanzu. Da ni single. Ya za mu yi? Dan Allah ko ina ko 'yan uwana zai kwana da su. Amma yanzu ka ce gaisuwa ka zo yi, ya ce eh, amma zai je dawo. Na ce to, dan uwana, mun daɗe muna tare, ba za a ki mutum ba. Amma to bari in roƙe 'yan uwana idan za ka zo sai su baka wurin kwanci. Ba ni nake biya masu kuɗin ɗaki ba. Ya ce to, kwana biyu ya koma. Da ya koma sai ya dawo.
Zauna da shi. Wupseri, ka koma gida, me ya sa ka dawo birni kuma? Shi ba zan gane ba. Ya je Abuja, yana aiki a Abuja. Wai Wike ya zo ya rushe wurin. Shine ba wurin aiki, shine ya dawo Kaduna, yana zama da antin shi. Zaman bai yi mashi ba. Ba su shiru. To, kai ka san yadda muke, na ce maka ina da mata. Ba kamar yadda da kake yi ba fa. Ina nan. Ran da za mu yi meeting, because muna meeting namu second Sunday of the month. Zone zone ne muke yi na Angasawa. Nasarawa zone consists of Nasarawa, Kudandan, Zokoriko, Agwa, da Angwan Mission da part of Makera. Sai mun zo muna meeting, shi ma ya zo. Lokacin da an gama meeting an ce akwai baki, sun tashi su kusan uku. Haka kowa ya ce shi bako ne ya zo, ja sa hannu. Shi ya ce to shi ba bako ba ne. Da yana zama da ɗan uwan shi a nan, shi ne chairman. Amma ya koma gida, ya sake dawo.
Yi haƙuri, ban so in yanke ka. A cikinku akwai wanda yake da namban Dogara?
Ina da shi.
Kina da shi?
Eh.
Mai sunan mama, ki fara karɓa. Ci gaba da bayani.
So, da ya zo ya meeting sai ya ce to shi fa ba shi bako ba ne, yana nan dama kwana biyu. Amma ya koma gida ya sake dawowa. Idan waɗansu ko wani ya ji wani wurin aiki, ko leburanci, ko security job, don Allah a yi mashi magana. Ya samu ya yi, ya samu abin da zai sustain shi. Ba damuwa. Ba shi kaɗai ba, sauran ma sun faɗa haka. So, lokacin da ya zo ya faɗa haka, muna nan, muna nan, rana ɗaya na fito daga aiki da safe sai na zo yana jira na. Ya zo wai dama yana jira na. Yaya, me ya faru? Wai ya samu aiki. Na ce, ina ka samu aiki? Ya ce ya samu aiki a railway. Railway na ina? Na Kaduna, na Rigasa. Aikin me? Na security. Za ka iya tashi a Nasarawa ka taka ka je railway station? Ya ce a'a. In ya je zai tsaya wajen, in aikin ya yiwu kenan, zai tsaya wajen ya ɗan yi aikin. In ya yi aikin, ya samu wani abu sai ko security room zai dinga kwana. Ran da ba shi da wani abu zai tarbo ni. Ina da shi in tura mishi. Haka, eh. Amma damuwanka yanzu menene? Ya ce kuɗin mota. To, gaskiya kuɗin mota fa sai a hankali. Kuma the last kuɗin da nake da shi, 2000 naira a cikin wallet na.
Ci gaba.
2000 naira a cikin wallet na, na cire na bashi. Ya kama hanya, ya ce, to Allah ya kiyaye hanya. Na ce, to ga number na, ga number 'yar uwanka, na rubuta mashi a paper. Anything kana nema ka kira mu. In ka je ka nema wayan wani ka kira ta ka gaya mata cewa ka samu aiki a Rigasa. Ni ma zan kira ta in gaya mata. Yana tafiya na kira ta na ce, to, ɗan uwanki ya ce ya samu aiki a Rigasa ya tafi. Da waye? Na ce wani ɗan uwanmu ne ya yi taimako ya bashi, ya kai shi wurin aiki. So shi zai kira ki. Thank God sun kira ta. Ni ma na kira ta. Yana aiki, wani lokaci ya kira ni, ba wani kuɗin abinci ko ba, sai in tura mashi. Wani lokaci in ce to ka zo, siya mashi ko gari ko wasu abubuwan haɗa mashi ya tafi.
Ina nan, ina nan, sai ga waya wata rana aka kira ni. Yaya, waye ne? Ce daga Benin. Na ce waye daga Benin? Saboda na da yan wani a Benin da yawa. Na ce daga Benin kawai ka ce waye ne? Sai na yi yare, ya ce ba yarenka ba ne. Na ce a to waye ne? Sai ya ce sunan shi Yusuf. Sunanka Yusuf ne. Yaya? Wai suna binciken jakan Iliya ne suka samu namba guda biyu. Ɗayan sun kira ba su ɗauka waya ba kusan 20 missed call. Shine suka trying ɗin na suka same ni. Ta ce me ne to? Ta ce gaskiya Iliya ne aka transfer ɗinsu. Dama yana aiki a Kaduna, ya an transfer ɗinsu dukkansu an kawo Benin. Shi ne wai ya fita zai je church, wai ya ce zai je church. Tun da ya fita zai je church har yanzu ba a gan shi ba. Na ce wai Iliya? Wai Baba Iliya. Baba Iliya wanda yake aiki a railway. Na ce me ya kai shi Benin? Ce oganinsu ne sun kwashe su sun kai. Na ce oganinku sun kwashe su, in zai tafi ba zai gaya mana ba? Matured somebody of 50 something years zai tafi ya ba zai gaya ma yan uwan shi ba? To ku san yadda za ku je ku kawo mana dan 50 something years.
Aina. A ina? A ina?
Ga hoton, ka duba.
Hoton Iliya shi ne wannan?
Yes.
Bai kai ba, na gaya miki. Tambayan wannan bai kai.
Ga hoton na nan.
Zan yi maka karya?
Ni da karan kaina I'm getting to 50.
Dakata, ba gaddama muke yi ba.
Wannan mutum ba mate na bane.
Eh. Ya faɗa ne ko yanka ne karya yake.
Ba wai na faɗa bane.
A'a, ba a cewa ƙarya mutum yake a nan, mama.
Wannan ba mate na bane.
Ko a statement da sun ɗauka almost 50, 51 years.
Ka ce?
51 years suka ɗauka.
One
Kanin shi a can CID.
To,
yes.
Dan sake sa hoton. Ya ɗan shekara 27.
27.
Amma ɗaga kai ki kalla, shi ne.
Eh, ina gaya maka ko shi haka yake.
Tsaya tukuna.
Eh.
Shi ne ɗan uwanki da ake nema?
Eh, dan mama ɗaya baba ɗaya. Kwarai.
Mama ɗaya baba ɗaya kuke.
Mama ɗaya baba ɗaya.
Aunty Ginsu.
Kana ji?
Mama ɗaya baba ɗaya.
Tsaya, Tsaya, dakata.
Dakata.
Ƙaninki ne wannan ko yayanki?
Mama ɗaya baba ɗaya, shi ke bin na biyu.
Ƙaninki ne ko yayanki?
Ƙanina.
Saboda a lokacin da yake bayani, na ji ya ce aka ce wai yayana ya zo. Sai nake tunani ko dan Hausan shi ne shi yasa yake cewa yayana. To shikenan.
Ni ban yi sara da shi ba.
To, ci gaba.
Ko na kusa. So lokacin da na kira su da su muka yi magana da su haka, sai na ce to tunda kun kira ta bata ɗauka ba, bari in kira ta. Shine na kira ta. Na ce aunty, na kira ta, na farko bata ɗauka ba, na biyu sai ta ɗauka. Ce to aunty, gashi fa an kira ni yanzu na haka da wani number cewa kamfanin da shi Iliya suna aiki an kai su Benin, wai ya fita zai je church, wai ba gan shi ba. Ta ce Benin? Ta fasa da ihu. Na ce to ki saurara tukuna. Ga number zan iya tura miki sai ki tambaye su a dalilin me suka kai shi Benin ba tare da sanin mu ba. Ta ce Sunday fa? Na ce Sunday gaskiya ba mu haɗu da shi ba. Amma dai ni zan tura miki numban Sunday da numban shi yaron da ya kira ni. Haka na tura mata numban. Ta kira Sunday, ta je ta samu Sunday. Suka yi nasu a wajen. Ta dawo, muka kira mu ce to ta zo mun zauna.
Da mai anguwanmu da dattawansa. Mai anguwa bai samu zuwa ba saboda aiki ya kama shi. Muka ce to, wannan abin da ya faru haka, ba za mu zauna mu ɗora hannu ba fa, mu haɗa kai mu je kamfanin nan su ba mu ɗan uwanmu. Tunda sun tafi da shi ba da saninmu ba ne. Muka gama, ta amince za mu je. Na ce to, yanzu zan kira shi NDA chairman namu, kira su mu zauna, duk abin da Angasawan Kaduna mun haɗu, sai mu summon kamfani su kawo mana ɗan uwanmu. Muna kan shiri yanda za mu, sai gashi nan call daga State CID. Mr. Godwin, sir, is calling is Sunday Alpha from State CID. That he's here with Iliya's sister. So they want to see me. Na ce to, okay, no problem, sir. Minti 10 bai yi ba na shigo. Su ma sun yi mamaki, ina nake zama dama. Na ce ina aiki a nan cikin gari. Suka ce na waye ta? Na ce eh, na waye ta. Kuma sau ɗaya na waye ta. Lokacin da shi ya zo na biyu ɗin, rana ɗaya shi ne ya ɗauke ta ya kawo, ni zan je meeting, suka tare ni. Na gaya mata laifuffukan da yake yi, ta bani hakuri. Haka ita ma tana ji da shi. Don Allah yi hakuri. Sai na ce na waye ta. Na gaya masu gashi, gashi, gashi. Sun fara ce, "Haba madam, somebody stay with this man for long. Sai kin zo kina ɗora mashi sharri wai ta fara nata." Na ce a'a, suka mika min paper, na karanta, na gan cewa Godwin da Sunday da Mike da Isiaka, ban ma san wayancan ba, only Sunday na sani. Mun collude, mun abducting ɗan uwanta. Ce haka eh, sai na ba su paper. Na gane, na ce na gane. Na ce to, za a kai ni cell, na ce ba damuwa. Sai aka kai, za a kai ni cell, sai wani da ya ganni sai ya ce a'a, ai ya waye wannan, wannan sananne ne, ko ina ne, kuma shi ya kawo kanshi. A nema wanda zai, na kira abokin ogana, dan Allah ina wuri kaza, ya zo zai tsaya mun. Ya ce to, yana da nisa, ya zai yi? Kuma time ya tafi, ina a bakin aiki. Ya ce to, ya za a yi? Sai ɗayan police ɗin ne ya ce, Godi, kai kuma ba bako ne a nan ba. Ka belin kanka ka tafi. Mu mun san inda kake, duk inda kake, kai ba ka da damuwa da kowa. Na ce to.
Da aka yi belin
So da muka je din muka beli, aka kira mu, mun zo mun zauna, an yi bincike gabaki ɗaya har Benin. Aka dawo an kai mu wajen DC. DC ya je ya yi bincike, ya ce to wannan maganan, wannan mutane ya duba duka, even yaron da ya kira ni daga can ya zo ranan. An kira shi ya zo. Ya zo ya ba su report ga abin da ya faru a Benin. Aka ce to, duka abin da ya faru a yi hakuri, a je mu haɗa hannu, ta je ta, wanda ta kawo wannan allegation da ta kawo a kanmu, a kashe shi, sai a shigo da kamfani so that su police ma za su taimake ta su je su kama wayannan kamfanin, a biya mana, a fito mana da ɗan uwanmu. Sai ta ce ba za ta yarda ba. Da mutanenmu da suke programming za su je su summon kamfani, sun ji cewa ita ta ce ba za ta yarda ba, kowa ya ja baya. 'Yan uwanta da suka bi ta, kowa ya ja baya. Yes.
A haka magana ta lalace.
Shikenan. Muka tafi, bai kai wata 3 ba, sai aka dawo da mu. Wancan DC ya tafi, wai ya retired.
Wani ya zo ya shigo, sai ta je report cewa ta kawo case ba a yi mata ba. Ya ce a inviting ɗinmu. We went there again. An je an yi investigation, the same magana da ya ce to wannan maganan in zai continue haka ba zai yi ba. The best thing, police su cire hannunsu su kai magana kotu. A gabanta aka yi maganan nan. Cewa a je a yi necessary thing a kai su a court. In sun zo court, tunda ba ta so a kama kamfani, daga court za a bayyana, kamfani zai zo ya bayyana kanshi.
Da kuka je kotu sai aka yi?
Shi kenan, an ɗauke mu sai court.
Sai aka yi?
Mun je mun belin kanmu. An yi first ba ta zo ba, second appearance ba ta zo ba, third ba ta zo ba, an ce mu dinga zuwa. Ƙarshen sai court ta sallame mu. Sai ga wannan kiran
daga Brekete Family.
Ma ni shi Sunday ne ma ya ce mun an kira shi gashi gashi, sai na ce to ni zan bi shi. Because I'm into the picture. Abin kenan.
Ku tafa mishi. Tsakani da Allah ko? Idan ana samun waɗanda suke ƙarya zahiri, su yi amfani da wata dama, amma idan aka kira ka aka ce maka daga kotu ne kai bincike, kun ga ita ta kai ƙara, in ba ku manta ba take bayaninta ta ce an kikkira ta ta zo kotu ba ta je ba. Hujjan da ta kama shi ne wai ba ta san wanda yake kiranta. Kotu kuma ta yi bincike, ta gama ta sallame su saboda ba ta kama su da laifi ba. Kun san, a yi haƙuri da shawarar. A yi haƙuri da shawarar da zan ba da a nan. Amma shawara ɗaya ita ce, dukkansu su uku za su haɗa kai a tuhumi kamfani su fito da ɗan uwanta, in ba haka ba, ba za a taɓa ganin shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne, barista?
Haka ne.
Haka ne, Oga Hajiya.
Kuma idan maganan da bawan Allah nan ya faɗi gaba ɗaya ya kasance gaskiya ne, to abin ma a yaba mishi ne. In dai gaskiya ne abin da ya faɗi duka a nan, to abin a yaba mishi ne. Duk da dai bincike shi ne zai fito da komai da komai. Amma idan dai har bincike za a yi a nemo halin da ɗan uwanki yake ciki, to babu wa'inda ya kamata a bincika a sa a gaba kamar kamfani.
Kuma su ma shawaran 'yan sanda tun kan a kai maganan kotu akan cewa za su saki kowa su kama kamfani domin sai ta ƙi.
Mama, ke kika kawo ƙorafin nan. Idan shawarar mu ta dace, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu je mu dawo, ga Sunday, ga ki,
ga Godwin.
Ga Godwin. Ku san halin da za ku shiga ciki, haɗu da wannan gidan da babanmu Dr. Ordinary President, a tuhumi kamfani ina ɗan uwanki. Shi ne abin da za mu iya. Mama, ya sunanki ma kika ce?
Milka Joshua.
Milka Joshua.
James, sunan babana James.
To, sunanka?
Godwin Gondem.
Godwin
Gondem.
Kai fa? Sunday wa?
Bedama.
Sunday wa ne? To, kai mishi ya faɗi. Ku yi haƙuri, ban so in faɗi ba daidai ba ne. Ka ce sunanka?
Inspector Sunday Bedanga Ngwajen.
Da muka je hutun kun samu matsaya a tsakaninku?
Yes, sir.
Me kuka tattauna? Kuma wace matsaya kuka tsaya?
Na same su da mun tsaya waje mu uku. Sai na ce, to, abu ya sai ya lalace tukun a gyara. Ku yi haƙuri. Because abin da zafi a ce ɗan uwanka har yau shekara 2 yana nema baka san inda yake ba.
Abun ya sa na yi na abin da ya sa don da ban san zuwa nan Brekete ba, sai dai in ji a rediyo, sai an ce sai na kai kara ma ɗan mai anguwa, kai ma sarki. Shi yasa ka ga na bi da su sarki mu din da su mai anguwa da police station. In ba haka ba na kawo kara nan ba za a amsa mun ba. Abin da ya rikice da ni kenan. Wai sai na je na faɗa, because na shiga Brekete Family za a tambaye ni cewa da wani abu ya faru wani police station na shigo. Sai in je wurin mai anguwa ya ji, in je wurin sarki ya ji. Shi yasa ka ga na yawo na bi su mai anguwa da su sarki ɗin nan, na bi da duka domin na zo Brekete Family ya ji ni. Shi na ce zuwa na a police ma da ni da na san cewa mutum ya je ya affidavit zai suna straight ba, da ba abin da zai kai ni can din ma. Inda mutanen da sun sa ni a hanya ne. Wai sai na fara police station.
Yanzu duk ki bar wannan magana.
Okay, sir.
Wani mun samu.
Eh, mun ce na ce su yi hakuri. Abu ya faru haka, na san ɗan uwana ya zauna da kai. Kuma na zuwa in ce maka na gode. Ka yi hakuri because wani abu da ya faru da na ɗauka lawyer sai ce wane ne ya kira na waya, wane ne ya same shi aiki, shi yasa sunayen su ya ɗan shiga ciki. Sai na ce ku yi hakuri, mun sassanta da su a waje, na ce ku yi hakuri. Ya ce ni kamar ni kanin shi, wai shi kanina ne. Da wasu ce mun mu je mu haɗa kai mu je human right mu kama wannan kamfani, sai ni na shiga nan shiga nan shiga police station. Sai na gaya musu a waje, na ce eh, lokacin na fara wannan abun an ce min sai na je police station, sai an je wurin mai anguwa, sai an ce ku yi hakuri, dama abu sai ya lalace a gyara, sai ya lalace a gyara, sai ku yafe ni, ku yi hakuri, sai mu san da za mu ja kamfani din, sai da Allah zai taimake mu da yan Brekete. Don ina jin program din, ina jin daɗi har na barci da daddare ma zan tashi addu'a da daddare in ta sa Brekete Family, in ta sa Brekete Family, in ta sa Brekete Family. Allah ka mun aiki da Brekete Family yadda za su kira ni, ba ran da ba zan sa Brekete Family a cikin addu'a ba. Allah ya yi kuma ran da na zo kun kira ni. Na gode.
Haka kuka yi?
Haka muka yi.
Kun samu solution.
Mun samu Solution. To Allah dai yan gidan nan za ta taimake mu ta ja mana wannan kamfanin, mu san yadda za su fito mana da ɗan uwanmu.
Ku tafa musu. Insha Allah mu dai daga nan Brekete Family da jagorancin babanmu Dr. Ordinary President Ahmad Isa, da abin da ya kamata mu sa hannu da za mu taimake ku a kai, insha Allah za mu yi.
Mun gode.
Kuma Allah ya sa hakan ya kawo mafita in yana raye a
Mun gode.
Amen.